الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده على آله وأصحابه وسلم وبعد.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda a mata wanda suka yanke ƙauna minal mahidi gabarin al'ada ba za su yi haila ba, ba sa yi. Bisa idan mutane suna shiga midiya suna kallace-kallacen irin ɓarnatakun da ake yi a irin wannan, sai ga ba shi ma da wani amfani. Na ga wani kuka kama karatun na gan shi. To duk irin waɗannan ba a kula su. Ai addini akwai wanda ya ware. Yanzu kamar maza guda ma annaba 12 aka haifa da kaciyarsu da yankan cibiyarsu da kwalliya idansu. Amma kowa a nan Ibrahim Allah sa ya ce ma Jibril da yake ce wa kansa kaciya. Da Allah ya so aka ce je wa kansa kaciya, kuma je wa kansa kaciya a daji. Ya datse ta warke a nan shi kenan yayi. An gane? Amma in can sai aka haife su ma da komai nasu. To haka ne a mata akwai wanda ba sa haila. Allah shi ya ƙirƙire su, ya san sirrin dukkan matan gaba ɗaya. An gane ko? Shi sa Allah sai ce waɗanda ba sa haila, wannan an ce jini uku, to kuma ita ba ta jinin gaba ɗaya. Ba za a yi da ita. Waye halicce ta haka ba Allah ba ne? Sai ce to ita kaza za ta yi. To abin da nake so in ja hankalin ƴan uwa a nan shine, na ji wani ya yi wata taɓargaza, ya yi wani ta'addanci, ya yi wani abu na wulaƙanci wanda bai kamata musulmi ɗan musulma irin wa'annan dangin Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'asul munafiqin. Ai idan mutum ya kalli ƙimar gidan annabi ya saki maganar da bata kamata ba, ai ya zama irin wa'annan mutanen. Sai na ji ya ce a kunne na, na ji shi na gan shi. Ai an ce sai da faɗi wata ba ta haila, a tunda ba ta haila ta zama namiji, annabi ya ɗau namiji ya bai namiji, haka ya faɗa. Yanzu wannan karatun ya kamata. Mu kuna zaune da waɗanda ba sa musulunci, sun ji ka ce annabi ya ɗau namiji ya bai namiji, ya za ce? Kaga kuskure ne wannan. Wai tun da an ce ba ta haila to ta koma namiji, haka ya ce. Tun da haka ne kuma annabi ɗau Ali ya bai namiji, wai ƴansa ma namiji. Ai kaga wulaƙanci ne wannan. Kuma duk kun gani a wayar. Shi yasa kullum ka ji ina cewa mutane sai su ji an hau gidan annabi an taka gidan, amma ai shiru.
La ilaha illallah.
Za wani lokacin zaka ji ne maganganu ake cewa kamar 'ya'yan shehunan nan na faɗi magana, ai magana ta dole ce. Ku ya kamata kuna taƙama da abu, to ku fito masu wannan ku ƙalubalance su, ku ce ƙarya suke yi.
Kuma sai sun nuna musu, sai sun nuna inda annabi ya ɗau namiji bai namiji. Ba haka ake ba? Tunda human right ne sai a ce to an kai ka kotu ka zo sai ka nuna mana wajen abinci.
Gaskiya ne.
Haka haka ake yi, amma sai a furi sai a ce wai ku rabu da shi, ya dai ku rabu da shi. Ai ba a taɓa annabi a shiru.
Gaskiya ne.
Magana ake yi ai. In za a taɓa annabi a shiru bala'i ba sai taɓa ruwa ba?
Gaskiya ne.
Wallahi azim haka ya faɗa.
Gaskiya.
Kaga bai da amfani irin wannan. Ana zaune lafiya sai su dinga tsokano sai an yi fitina dole. Shi addini kullum abin da yake cewa a haɗa kai.
Gaskiya ne.
Domin haɗa kan kai kuma ka ɓallo mana wani bala'i da ba za mu jure masa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ka tsare mu. Abin da yasa na faɗi wannan dan mutane su rinƙa kiyaye irin waɗannan ƴan midiyar. Mutum zo ya magana zuba gashi ba Allah ya magana. Wacce a cikin ku ko musulmai kuka aure su kuka sake su kuma ba sa al'ada. Ba ga Qur'ani ya faɗa ba?
Gaskiya ne.
To dan an je ba ai Maryam baba Isa ba ta haila da ta haife shi ba ta yi nifasi ba, jini ba ɗaya bai ɗigo mata ba.
Gaskiya ne.
Wancan ma da aka ce ta yi shi dan ai mata ishara ne, da ta ga jinin da ta ɗau tsumma ta yanko mai ta gani fari fara tas ta gan shi, ta ce ya mamaki jini ya koma fari, dan an mata ishara ne ma dan ta je ta wanka, da ba za ma a nuna mata wannan abu ba. Ka gani ta zo ta haifi ɗanta Annabi Isa ba jini ba ruwa ba baya ƙamas ba mahaifa ta haife shi. Sai ka ce mata namiji ce? Ba haka ake tsari ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda mata a cikin ku suka yanke kuna ga barin haila minan nisa'ikum daga matayenku, Allah ce idan kuma suka yi kokonto a cikin iddarsu to me za su yi? Salasata ashhure, za su yi wata uku an gane cikakke, saboda ana kokonto in ta wata uku sai ta ƙara kwana 10, ya zama wata 4 kenan. Wannan kwana 10 a zaman wata ɗaya ke. Kana yin wannan shi na magana ta ƙare. Kai namijin kamar inda aka faɗa jiya, Ƙur'ani ce sai ka ɗauko wani alhairi sai kai mata, kuma inda dama ma ka saka ta a motarka ko a mashin ɗinka ko a dai sau, sai ka kai ta ƙofar gida kai sallama da babanta, baba to ai afuwa Allah ya ƙaddara zaman mu da wancan ya ƙare, kuma ta yi idda a ɗaki, ta gama komai inda addini ice haka ta yi. In tana al'ada ba za a sake ta ba, in an sake ta ma Allah ce sakin bai ba, to ta gama al'ada. Wannan kuma ɗan kuɗi ne na bayar kan ta samu wanda za ta aura shi kenan. Haka ake, shi ne na musulunci, baka shigar da wani abu ba, yanda Allah ya ce kai kayi, yanda manzo Allah ya san ba kayi, shi kenan magana ta ƙare. Tunda Allah ya sani kuma gashi ya faɗa, kaga magana ta ƙare. Allah ya ce an gane, an gane ko? Yace wacce kuma ta kiyaye ta kyautata, sai kuma tana wannan hailar, sai kuma ta ce a na yi wata 3 da kwana 10 amma ina jin ɗan motsi a nan ɗina. Sai a ce to yanzu a zamanin sai a ce a je gun likita ya auna ta, hoton da zamani ya shigo ai, ko ba haka ba? An gane? To sai a ce tana da ciki. Yanzu mai ciki tana yin haila, wanda ka'ida ba a fiye yi ba, amma in ka ga mai ciki tana yin haila to wani zaɓe ne Allah ya mata. Za ta yi a wata na 1 da cikin ma, ta yi a wata na 3 ba za ta yi annabi ba da cikin ma, za ta yi a wata na 5 ba za ta yi 4 ba da cikin ma, za ta yi a wata na 9 watan haihuwarta. Duk wannan tsarin su ne, an gane ai. Kuma ga shi al'ada, kuma ga ciki, amma a ka'ida in mai ciki aka ce al'ada sai a tsorata. To me na tsorata? Allah da ba tsaro za ta iya yi. To kan dalili. To saboda haka idan ya zamo tana da ciki, kai mijin nata sai ku kiyaye daga wannan cikin. Amma menene in ka sake ta da cikin yaya za a yi? Allah ya ce to sai ta haihu. Ran da ta haihu yau ka sake ta, cikin nan wata 7 ba za ta haihu ba sai wata ya wata 9. To ran da ta haihu da safe ko jini ya ɗauke Ko jini bai ɗauki ba sai ta ɗaura aurenta. Ga jinjirin kuma in kai mijin ma ka yarda sai a rakice ta da wannan jegon sai a kai ma ita ɗaki. An gane?
Na'am.
Kaga saboda me abin da ake buƙata ta haifi ɗan. Kai kuma sabon mijin da zaka aure ta wancan ya sake ta ajiye man ɗansa gashi. Kuma an yarda ta ɗauko ɗan in ka yarda ta je da shi har izuwa ina, har izuwa gidanka. An gane? To da Allah dan Annabi idan ka fito kana cewa ai mata ba sa kaza, kuma Qur'ani ya faɗa, sanda ka faɗa idan ka ya rufe. Dan me? Dan ka soki gidan Annabi. Ka manta kuma da ayat, to za ka da ita? Aka za ka ce Allah ya mata malam zo. Akwai matan da Allah ya ce ba sa haila, akwai wanda Allah ya ce suna haila, akwai wanda Allah ya ce tana cikin ma kuma tana haila. To za ka da wannan karatu? Sai kuma kai ta dama dama nasi ya kama ka. Kai dai Qur'ani ne, ba za ka ce ai hadisi zuwa aka yaka gira a Qur'ani. Yasa to kullum ake cewa da bawan Allah, ko za ka soki wani abu na gidan Annabi ka tsaya ka nutsu. Shi Annabi ba a sukan gidansa, Allah ya bari.
Gaskiya ne.
Mutane kuma sun riga sun tafi a wata hanya, wai in ba a taɓa nan gidan ba ma ba za a samu dacewa ba. Kullum aikin su kenan, da an kashe wancan wutar sai su wuro wata. To kaga me fa'idar wannan? Kai a ce gidan Annabi ma nan zaka yi rigima da shi wanda haukaci ne kai. Kaga wannan hauka ne. An gane ai. Shi sa kullum ko taro ake na manzo Allah ko maulidin nan da masoya Annabi, har yanzu ba dan maulidin nan da ake yi ba, to Annabi ba za a san shi ba. To haka ne ai. To wancan ya zo ya yi, ka kallaci masu taro dan Annabi, ka ce musu yan bid'a ne, kuma kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin. To ka tattara masoya Annabi ka ce duk ku ɗan wuta ne, kai wa kanka adalci. Kuma an ce kawo nasin da ice kar ai maulidin, billahi allazi la ilaha illa huwa babu shi. In kuma ka ce bid'a ne, to Allah ne dan bid'a. Ka san dalili? Ba haka ba ne? Ba shi fara yi ba? Wa sai ƙara manzon Allah martaba ko akwai shi? To ɗan bid'a na farko akan maulidin Annabi Allah. Da haka ne.
Gaskiya ne.
Ka san sai na baka hujja. Shi isa wata magana ba na so in faɗe ta, amma aka taɓa can gidan ba sai an faɗa. To ai bai san akwai wanda ice ma akwai taron da aka yi ba a Kaduna, wannan taron na Igabi. Wani fito ce ai duk wanne mutu a gun mulki ƙwar ɗan luwaɗi da shi. Ba ku ji ba? Abu ne fa suke faɗarsa a media duk kun ji da kullum. Wai ƙwara ka mutu kana luwaɗi da ka mutu a gun maulidi. Akwai bala'in da ya fi wannan? Mutane kawai ba ku da karatun gidan Annabi, ba ku da karatun Annabi. Ku ƙyale masana Annabi su magana kan Annabi. Shi ne magana ta gaskiya. Kuma ku fito ko kunyawa babu, a fito a faɗa. To ai misali, bom aka sa musu. Ba ƙonewa suka yi ba. Annabi ya ce al'umma ta an ba mu shahada guda bakwai. Mu ɗauki ɗaya. Ya ce da wannan ya ƙone, mutanen nan ƙonewa suka yi, Annabi Muhammad aka yi ci. Yace duk wanda suka ƙone sun yi mutuwar shahada. Mutuwar shahada shine wannan ƙunan ma ya ishe ka, Allah ba zai ma hisabi ba, aljanna za ta iya saka inda kai musulmi ne. Sai ka zo nan gun ka mutu a wajen faɗar Annabi. Sai ni kalle ka, sai ɗauko ta mummunan aƙida wanda Allah ya tsine mai yi. Annaba sun tsine mai yi. Kai annabi ba sa ce wannan iluwaɗi zai waye gari ya zama mushriki. Sai ka ce ƙwara mushriki da jiki da mai san manzon Allah. Don an ce to kai wannan karatun ɗan buɗo mana da Allah na ganin shi. Babu shi. To in kana buƙatar ka ce wai bid'a bid'a, ba wai san bid'a ba.
Gaskiya ne.
A baki ake ta faɗarta, amma billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka ji Allah kenan?
Eh.
Idan na fara gaya ma bid'a sai ka ga duk wani malami da yake Kano kowa ya shi dan bid'a ne.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ban ɗauke ma kowa ba, duk girmansa. Duk malamin da yake Najeriya Shehu ne ba ɗan kowa ɗan bid'a ne.
Gaskiya ne.
Duk malamin da yake Afirka duk girmansa wallahi azim ɗan bid'a ne. Duk malamin da yake duniya ɗan bid'a ne.
Gaskiya.
Ina da hujja. Ka san ba ka da hujja ba za ka magana ba. Kuma na ce kowa shi ne in dai Annabi bai abu ba, bai farar da shi ba, shi ne bid'a, kuma a ce addini ake abu ba wannan bid'a ba.
Babu.
Ya ka ji ba mu fara faɗa wancan.
Na'am Shehu.
Sannan zo gaya ma wannan.
Mara lafiya.
Dan wani zai ce na ce Allah dan bid'a ne.
Na'am.
To kuma Allah dan bid'a ne akan maulidin annabi.
Na'am Shehu.
Amma ga hujjata. Ka san komai sai da hujja zaka faɗa. Wane ne sai ƙara annabi Muhammad daraja?
Babu. Sai Allah.
Akwai shi.
Babu.
To da aka samu cikin annabi Muhammad a watan Rajab, a daren Juma'a, Allah ce Jibrilu, wannan ni Allah na fi so, na fi kuma girmama shi a halittuna, na haɗa kaina da shi, ne ta tafi da shi, ne ta tafi da shi, na ce sai a ƙarshe zai zo, amma kan zo ba duniya kowa sai ta san shi.
Na'am Shehu. Na'am. Sallallahu.
Annaba suka faɗe shi.
Na'am.
Mala'iku Allah ma da ya tara annaba sa ce ba zan aiko ku ba sai kun shaida in yi zo za ku zama fadawansa.
Na'am Shehu.
Yana zuwa gashi da ku ba annaba ba ne.
Gaskiya.
Ku tsaya a sabansa yaransa ne, suka ce sun yarda. Allah ce fashadu wa ana ma'akum.
Mina shayi.
Aka Qur'ani ce ku shaida, Allah ce ni ma na zama dan shaidar Annabi Muhammad. Ko baka yi saka cire mu wannan aya ka ce ba Qur'ani take ba.
Gaskiya.
Allah ya zama dan shaidar manzon Allah da kalmar Qur'ani. Ice ku shaida. Ni ma ina tare da ku daga cikin masu shaida. In ya zo za ku bar annabta ku ba annabtarsa. Ku saki littafin kama littafinsa.
Gaskiya.
Za ka ce ba haka ba ne? Dan Allah ce to ku ta share hanyar zuwansa, ku ta faɗansa a littattafan ku, ku gaya mutanen ku tsare-tsaren da muka bashi.
Sallallahu.
Wanda aka yi ciki da annabi Allah ce Jibrilu, sarki ya tafi daga Allah, ya ce wanda za mu saukar da shi, shi ya san mu, ya san abin da muke so, shi zai sanar da mu, ya tusa mu a zukatan bayanmu.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Wannan da zai sauka Jibrilu ba a taɓa sani na ba a duniya sai ta hanyarsa. Ba gashi ba, na taɓa gaya muku billahi azim duk annabawan nan kaf ba za je gaban Allah da mutum miliyan 4 ba gaban Allah masu imani.
Gaskiya.
Saboda in sun faɗi la ilaha illallah ba ta shiga.
Gaskiya ne.
Shi ko annabi ba.
Mun gode.
In ya faɗa shiga take zukata. Kuma kalli shekara 23 na gaya muku in musuluntar da duniya ya tafiyarsa.
Alaihi salatu.
Akwai annabin da ya shekara 1000 ya kasa musuluntar iya area unguwarsu. Amma shi annabi kalli ba.
Mara lafiya.
Yanzu wannan annabin da Allah yake maganarsa a Ƙur'ani, duk surar da ke Ƙur'ani kaf ba wata sura da za ka ja mu wacce Allah bai magana annabi Muhammad a cikin.
Na'am.
Allah sai ya ce da mala'ika Jibrilu
Gaskiya ne.
za mu fitar da shi.
Sallallahu.
Sai mun fitar da shi abin zai tumbatsa, za mu saki iliman da babu a baya. Yanzu kalli ko wannan abu a baya babu.
Mun gode. Gaskiya ne.
Ko akwai ta?
Babu.
Allah ya ce za mu tumbuɗar da ilimin ko ina. Yanzu ba gashi ba.
Mun gode.
Kalli duniya da abin da ke cikinta. A baya ba keke, duk duniya ba keke. Ba ilimi ba ne, kai ba za ka buɗe kwakwalwarka ba.
Gaskiya ne.
Kaga su ba annaba ba ne, to ba a ba su wannan abubuwan ba. Amma mu Allah ya ce da Jibrilu za mu tumbuɗar da ilimi su fito da abin da ba a taɓa ganinsa ba. Yace kuma zai bayanin mu za mu yi bayaninsa.
Mun gode.
Yace Jibrilu ka fara sanarwa ba duk matar da take duniya a yanzu kar ta ciki
Mun gode.
Na'am.
shi da ɗa namiji.
Mun gode shi.
Gaskiya ne.
Ɗa namiji. Ya rabu ya ce Jibrilu saboda shugaban kowa ne.
Sallallahu alaihi
Yace don mu girmama haihuwar tasa a shekarar ma ya zama namiji aka haifa ba mace ba.
Gaskiya ne.
Jibril ce tsarki ya tabbata da Allah, ga wata mace a Banu Sulaimin kana ba da umarnin tana naƙuda. Ya mace ce za ta dunguro, Allah ya ce ba mu yadda ba.
Mun gode.
Mu muke kirkiro namiji mu kirkiro mace.
Gaskiya ne.
Jibrilu kan ƴar ta faɗo mun tsaye da ita. Ka je ka taɓa kan ƴar. Ni kuma zan taɓa ƙasar ta koma namiji don girmama ga jagoran bayina Annabi Muhammad. Ya wannan aiki ba Allah ba ne saboda waye?
Manzo Allah.
Ce ne ɗaya.
Na'am Shehu.
Ai a haihuwar ne Allah ya wannan hikimas.
Gaskiya ne.
Ba akan ko Allah bai taɓa wani annabi ba irin wannan sai akan annabi. Aka haifi ta zama mace ce asalin ta Allah ce muka canza ta koma ɗan namiji don shugaban mazaje.
Alaihi salatu.
Abu Sharwan sarkin Kisra, kowa san tarihinsa. Sai ya ce da mutanensa, ai ana cewa wai in an yi wata busa, in an yi wannan busar za ta karya komai. To subhanallahi, a bakinsa ya ce ai ko Allah ne ya busa, wannan katangar ba za ta balle ba.
Eh.
Sai Allah ya ce ba mu ba ma ga habibin mu Jibrilu, ka je ka daki tsakiyar katangar zanko 17 itar matsayi ya zubo ƙasa, ka daki gadon nasa, kaurin gadon ya kai kaurin dabino.
Na.
Allah ce ka daka amma kaɗan ya faɗi, dan in ya tambaya a ce wanda za a haifa sunansa hatta kisa fakin mushrikina.
Mun gode shi.
Waye wannan aikin? Waye sa mala'iku? Akwai mai umartar mala'ika ba Allah ba?
Mun gode shi.
Saboda mai Allah ya wannan?
Saboda manzo Allah.
Saboda manzo Allah ya wannan. Kuma ba wai duk kun san maganan ma, maimaita ta nake, ai ba a baki da aka yi.
Gaskiya ne.
Jibrilu ita ki tsakiyar katangar nan dare nan ya dare nan can ya fito a guje, an goge ma hanci da goshi.
Na.
Ita ga ta ga itara bani Isra'ila, to me yake faruwa ne?
Mm.
Kawai muna zaune katangar mu ta dare. Sai wani ce to ai akwai wani ɗa da za a haifa, ana ce ma hattaki safaki lil mushriki, idan ya bayyana zai kace kace da addinin mushrikai, kuma in ba su yarda da shi ba Allah zai ba shi wata irin dama, zai wargaza addinin, zai fito da asalin ma addinin ga tsarinsa.
Na. La ilaha. La ilaha. La ilaha.
Gaskiya ne.
Qur'ani bai fito da shi ba, ba mun tarihin Annabi Isa mun gani ba,
Ya fito. Na. Gaskiya ne shi.
ba tona asirin su ba, suna cewa Isa dan Allah ne.
An tona. Allah ce.
Farkon magana Allah da ya faɗa a Qur'ani, Isa mai ce qala inni Abdullahi, ba tona asirin su ba.
Eh. Tona.
Ataniyal kitaba waje alani sai kama wa'azi, ta ce ni bawan Allah, ba tona asirin su ba.
Eh. Na.
Me tona Qur'ani ta bakin wa Annabi Muhammad. An gane? To daga nan Abu Sharwan sai tara mutane, sai ce to wannan dan a ina za a haife shi? Ita da irin masana kwaba suka dan yi abubuwan su nan bincike binciken su, suka ce ai yaron ma balarabe ne.
La
Sai ce a tara malaman ahlul kitab, aka tara. Kuna da siffar? Suka ce eh akwai siffa, amma sarki da matsala. Yace ba matsala, ku ga siffar.
La ilaha.
Suka ce to balarabe ne. Bayan balarabe ne kuma gaskiyar magana a littafinmu Allah ya tsaro sai ya ba shi duniya gaba ɗaya, irin bayan wadda bai bi kowa ba.
La ilaha.
Annabi Sulaiman ba annabi ba ne, ba duniya ya mallaka ba?
Na.
To alhuda ya je inda Sulaiman ba shi da ilimin go.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na.
Ya ce Sulaiman sari mari ima wannan kujerar mai juyawa, sai ya ce to dan ka zama sarkin sosai, nan gun ka sa wani tsintsin da nan gun, rana in ta fito kar ta taɓa ka yi haka.
Eh.
Sai ya ce alhuda huda zo ka tsaya.
Na.
Sai ya ce mikiya ta tsaya a gun. Ya zo ya zauna, sai rana ta taɓa shi. Kai waye ana? Aka ce alhuda huda. Yace yana ina? Aka ce in gida sai neman azaba, sai ya zo min da hujja.
Gaskiya ne.
Alhuda huda zo fallau fallau ya ga ya faɗi gaban Annabi Suleiman.
Mm.
Yace kai ina ka kira taɓa mu? Ce wallahi wani gu na raso ya annabin Allah, ina da ilimin ma da kai baka da shi.
La ilaha.
Wace dabba ce ta isa ta kalli Annabi Muhammad ta ce tana da ilimin da annabi bai da shi? Mun ga dabbobin zuwa suke su mu baya da annabi.
Gaskiya ne.
Haka ba ne? Kuma Qur'ani bai gaya mana alhuda huda ya mana maganar sa.
Gaskiya ne.
Mutum yana da kyau ya tsaya. Wa'incan annabawan da ake faɗa su ba annaba ba ne, shi manzon Allah ba annabi ba ne.
Nabi.
To ƙarshen mu'amala suke gaya masa, kuma shi kaɗai mahaifiyarsa za ta haifa, shi kaɗai ne a gun mahaifinsa, ba shi da wa ba ƙane.
Sallallahu.
Kuma sannan shi wannan annabin da za a haifa, sarki kai haƙuri, a nan ana ce ma maz maz, suka buɗa nan ana ce ma babu babu, nan ana ce masa barak amin, nan ana ce ma rambazu, can ana ce ma muhammina.
Na. Sallallahu. Sallallahu. Eh. Sallallahu.
Sai ce to an yi cikin da suka ce ai wannan tarwatsa katangar taka alama an yi ciki da shi.
Mun gode. La ilaha.
Da Allah waye wannan aikin?
Allah.
Ne sai ce to wannan dan ba za a haife shi ba, da yake ai jahili ne.
Gaskiya ne.
Ai ba dan jahili ba ne, ai wannan katangar tana samun alama.
Aka gaya ma wannan malamansa bai tara su ne man ladabi, amma suna fito da karatun. Ya ce to abin da za a yi a Laraba na ina ne? Aka ce ai tun da haka ne a Maka yake. Sai ɗebi runduna kawai sai ta Maka. Ina zuwa ya sauka wajen Abu Sufyan. Ya ce kuna da labari? Ana ciki da wani yaro. Suka ce eh, ai mu ma Ka'aba nan girgiza ta rinƙa yi. Duk kuma kan ciki sai ta karkaɗe su, mun rasa maya akai. Sai ce to kuma kuke zaune? In yi zo addinin iyayenku zai lalata. Sai suka ce gaskiya ne sarki. An ce da ne a garin ku nan Maka yake? Suka ce eh, haka ake cewa. To ba ku da malamai masu aljanu wanda in sun kalli matan za su ce wannan ne ɗan? Suka ce eh akwai. A ina ne? Suka ce akwai ta zirƙa'a mutuniyar Yamama, a can Yamama take. In ta zo za ta nuna S. Sai ce a je a ɗauko ta. Aka tura mutane aka je har Yamama aka ɗauko matar. Abu Sharwa ya ce duk kuɗin da kike buƙata za mu baki. Ya buɗe wata gidauniya, abin da ke ciki daham ne kawai. Ya ce in dai kuɗi ke so za a baki, kina da? Ta ce yana da aljanu. Za ki gane matar? Ta ce zan gane ta. Sai ya ce ai taron matan Maka, duk wata mace ta Maka sai ta fito, in ta ƙi mutu a kashe ta. To akwai wani ana ce masa Sa'ihu, ka san Allah. Sa'ihu ɗin nan ƙashi ɗaya ne a nan bayansa, duk jikinsa jijiya ne, haka Allah ya tsara shi. Yana buɗe a zaune, shi ma mutumin Yaman ne kuma ya koma Yamama. Aka tara mata gaba ɗaya aka yi layi, ga sai dai Amina da cikin manzon Allah. Wato Abdul ce ke Amina koma gida. An ce kowa ya ce eh ke bar da ke koma. Haka in kakan manzon Allah kenan. Wanda ya fi Abdullahi mijin Aminas. Ta koma aka laya mata suka taho ɗaya bayan ɗaya, zarƙa ta ga aljanu dama da hagun ta kawai karata a ciki. Sai da aka zo kan faɗi matu asal baba sai di Ali mata Abu Talib kawai sai zarƙa ta ke wannan wace ce? Aka ce Fatima ya asal. Sai ta ce to wannan ita ke ɗauke da cikin annabin nan. Sadiku sai ce zarƙa a kazzabtu. Ƙarya kike. Wannan ne ya ta haifi wani wali wanda zai zauna da wannan annabin kuma jinin annabin. Kaga ya fita ilimi. To shi ilimin taurari ne, ita ilimin aljanu ne. Ko ba haka ba? Sai suka ce ƙarya kake, za ka kau da hankalin mu. Ce a'a, abin da na faɗa gaskiya ne. Za ka iya nuna matar? Ice ni zan iya. Sai ya ɗauko irin ilimin nan dai na taurari da kuka sani. Ka san da an rikita shi. Ya sa a gaba aka haɗa matan duk suka koma. Abdul sai ce Amina shiga tsakiyar mutanen. Ya ɗauko mahaifiyar manzan Allah. Ya ce ta shiga tsakiya, ta shiga aka to ana tafiya ana tafiya. Kawai Sadiyu yana zaune haka, wannan ta shige, wannan ta shige, sai da aka kan Amina. Sai ce wannan wace ce? Aka ce Amina ce, dan gidan Wahabi, mutuniyar Bahanu Zuhurata.
Gaskiya ne.
Waye mijinta? Aka ce Abdullahi. Yana ina? Aka ce yau Fati. To ta taɓa haihuwa? Aka ce a'a. Shi Abdullahi yana da wani? Aka ce a'a. Sai ce haka ne, to wannan duk duniya ba wacce za ta haifi wannan annabin da ba kamar sa sai wannan matar.
Gaskiya ne.
Sai da Amina kenan, mahaifiyar manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Sai sarkin sai ce to kai aka ka gane ga akwai Abu Jahal, ka san shi Abu Jahal abokinsa Abu Talib yana tsaye a wajen. Sai ce malam ƙarya kake? Sai ce ba ƙarya nake ba. To me hujjarka? Ga shi zirka a an ɗauko ta, aljani ya ce Fadima ce, kai ka ce wannan Amina ce. Sai ce Amina ce, duk duniya ba mai haihuwar wannan annabin sai wannan ta zai. Kun ga wannan tana ɗauke da sirrin da ba ku san shi ba. Sai suka ce, sai ce to ba mu hujja. Sai ce ku ɗauko sanda. Aka ɗauko gora aka fike ta. Sai ce da Abajal kai da kace ƙarya nake ku bai sanda, aka bashi. Sai ce da kimatan nan. Sai ce me an da ke ta ce da ke ta ga inda ubangijin sama zai ma. Yace to an kiya da ke ta. Ba mara kunya da sai da ba. Eh doka ba. Kuma rashin kunya ta ƙarya ce. Wallahi sai ce ka take ta ga abin da ubangijin sama zai da kai. Sai ce to an yi a dake ta. Ai da yana da taurin kai sai ai sanda tana hannunsa. Ku ta kawo na. Sai ce to mutane ku yi haƙuri.
Ita zirƙa da aljani take abunta suna ƙarya, aljanu maƙaryata ne.
Gaskiya ne.
Ɗai ɗaya ne a cikinsu suke ɗan kamantawa. Yace ni kuma ina tare da wani ilimin da ba ku san irinsa ba. Aka ce shikenan, ƙarshe taro ya tashi. Sai aka koma gidan Abu Sufyan sarkin Makka. Aka ce to wancan mutumin bai gaskiya. Ya za a yi to a kashe Aminas? Ya ji wani bala'i ba. Ba mala. Shi sa ka ji na cewa duk waɗannan da suke magana kan annabi ko wallahi al'azim in ba su wasa ba ko irin abin da waɗancan ya same su shi ma shi ke samun su. To kai ba ka da wata mu'amala sai dai ka taɓa annabi da gidansa? Sai wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Amala. Mutane kullum abin da ake jan hankalin su, ku kiyaye wannan gidan na annabi ba a taɓa shi, Allah ya ƙyale. Kuma amma sai ga mutane wai kawai don neman duniya. Ai wannan duniya kada Allah ibani ita ta kowace fuska in dai sai na taɓa annabi da gidansa.
Gaskiya ne.
Wani amfani da duniyar da za ka bata, mun ji dakarun manya-manyan duk sun wata sun bata, kai yaushe za ka zauna?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Aka je aka ce to wace ce take da alaƙa da Amina wacce za a haɗa kai da ita don a kashe Aminas?
Na.
Sai aka ce akwai mashaɗa, ta ne mata kitso, ta ne mata ƙunshi. To mashaɗa ɗin nan guda uku ce.
Na.
Akwai mashaɗa ƴar Annabi Adam, ana sa ta kuma ta yi gwaninta a musulunci. Akwai mashaɗa wacce ta reni Fir'auna ta goya shi a bayanta, an gane?
Na. Na.
To wannan gudunmawar da ta baya a musulunci ana sa sunanta. In ka mahaifi za ka yi ta sunanta mashaɗa ta zamanin Fir'auna.
Na.
Ai dama so ake ka sa sunan da wacce in ka yi koyi da ita za a samu dacewa. Wanda Fir'auna yanka ta yi da wuƙa, yanka ‘ya'yanta akan ƙirjinta, akan ta zagi Allah ko Musa. Subhanallah, ta ce ai kai ne la'ananne.
Eh.
Ai Musa annabi ne, Ubangiji sai amin yarda da shi. Akan wannan aka yi mata. To ƙarshen mu'amala an gane, sai aka ce to a kira, aka kira ma shi aka ce gidan Hashim ya ki ci ba su da komai sai asali. To da an magana ce Zanzau nasu ne, makama Ibrahim nasu ne, dutsen Safa da Marwa nasu ne, dutsen Abaka Baisin nasu ne, Ka'aba ma tasu ce, shikenan. Wannan yake da wayannan to akwai kamar sa?
Ba.
A ce ɗakin da yake na ɗaya ne a duniya ba kamar sa, Allah ya ajiye farilla a ce na gidanku ne, yaya?
Gaskiya ne.
Kuma ɗanku shi kafa shi ike da ikon yi magana akan wannan ɗakin.
Na.
Gaskiya ne.
Akwai mai alfahari sama da ku? Safa da Marwan da ake takama da shi, manzon Allah shi ya tsara duk abin da za a kan Safa da Marwa.
Gaskiya ne.
Ɗan gidanku ne, akwai mai alfahari sama da ku?
Gaskiya ne. Babu.
Annabi Ibrahim, maƙamar Ibrahim ɗin da ake faɗa gun da ya tsaya ɗin, an gane? Baya faɗa ba? Ana ce ma Ismail. Ismail ya fi Kaidaru, Kaidaru ya fi Haima'u, Haima'u ya fi Yakshabu, Yakshabu ya fi Adanu, shi kuma Adananu Nizari har zuwa Abdullahi zuwa Annabi Muhammad. Ba na gidan sa Annabi ba ne? Sai ka koma tarihi sai ka to ai duk wani mai matsayi sai Allah ya jingina shi da Annabi. To Allah jingina shi sai matsayin sai fito. Ka ji dalili. To ƙarshen mu'amala aka sama shi aka ce to kuɗi kike so za a baki raƙumi 100, doki 100, dinariya 100, kuma a sarakunan nan wanda duk kike so aure ki zai aure ki. Za a ba da, aka ce gashi an ware ma, kuma a ɗauke ki ake can zirƙa a Yamama ki ma ban maka. Ta ce to ban jarraba kawai, ta to gidan Sayyidi Abdullahi.
Na.
Ta samu sai da Amina. Amina kwana biyu, ta ce ma shaɗa kwana biyu ba za a bi kitso ba, ta ce kin ga ko ina so a yi miki kitso hakun shi ma.
Na.
Ta ce to ba in je in dawo. Kuma ta ce to mun yi alƙawari da ita za a yi mata, ka ji wani makirci ma. Ta yadda da ma shaɗa fiye da tunaninka. Ta zuwa sai ta ce to mun yi da ita za a yi mata kitson, ya za a yi? Zirƙa ta ce matso, kin ga wannan wuƙas? Wuƙa ce ƙarama. Ki ma ki hankali in ta gegare ki kandarewa zaki. Sai kin je zaki mata kitson, ki ɗaukar ki buga mata. Ta bushe ɗan cikin ya bushe. Shi kenan mun shafe wannan babu. Ta ɗauko wuƙar a nannaɗe da yanke ta zo ta ce Amina ke, ta ce gani kin zo yi, eh to shi ba in zo. Kan Amina ta fito ta ɗau kujera guda biyu ta je cikin wata bishiya ta sa gata Amina gata, sai ta tona ƙasa ta binne wuƙar a nan. Amina ta fito ta ce ah Ya kika je turkin dabbobi ga rumfa? Ta ce ai nan ya fi iska.
Na.
Saboda can za a ɗan hango nan ko kan hango ɗin da matsala. Amina ta zauna, ita ma ta zauna, ta kama kan Amina ta warware shi, ta mata ƙarfe guda uku, ƙaho uku, ta ce to kowane ɗaya nawa yake so a rarraba shi. Ta ce ma shaɗa yadda ba za ki wahala ba.
Na.
Ta ce kowane ɗaya raba 30 ko 50 ko 40. Ta ce yadda ba za ki wahala ba kawai shi za ki. Kaga abin da ta gaya mata ita Amina, wanda ba za ki wahala ba.
Gaskiya ne.
Sai ta fare mata, ta kwance ƙaho ɗaya, ƙarni ɗaya, ta warware ta fara kitsawa. Sai ta sa hannu ta tono wuƙan nan, sai ta ajiye ta a zahiri gata. Sai da Amina kuma tana kallon can. Annabi Muhammad. Wato a ɓoye ma'aikaci ne, a fili ma ma'aikaci ne. Kaji ba? Wallahi sai ta yi Amina haka, ta shafa nan ɗin Amina.
Ƙara lafiya.
Amina ta ce ma shi da ya yake shafa jikina?
Gaskiya ne.
Ta ce ai kun dangin masu laushi ne. So nake in ji laushin jikinki, amma ka san abin take so ta kauce wa ƙashi in ta zo bugawa ta ji laushin inda za ta tura wuƙas. Amma ganin ta ƙarya ta ce dangin ku masu laushi ne, laushin nake so. Kawai sai ki taɓa jikina ki ji laushi.
Gaskiya ne.
Kawai sai ta janyo kan Amina sai ta ɗora shi a nan ɗinta. Amina ta kwanto haka, ga nan ɗin Amina a fili, mahaifiyar manzo Allah, kuma ga annabin a cikin.
Na'am Shehu.
Wa makaru wallahu khairu. Ya za ka kulla annabi aiki makirci ga babban makiri? Akwai makiri kamar Allah? Ba shi faɗa ba? Shi faɗa. Ko kuma ku ya karatu ne da ku. Ku akwai ɓoye karatu, ni kuma akwai faɗarsa. Sai ce wa makaru suna kulle-kullen makirci. Me gaba? Yace Allah ya ce ni ma ina makirci. Yace kai wallahu khairun. Yace ni ne ma na iya makirci. Na fi kowa iyawa. Magana ba ta kare ba. Ma shaɗa ta ɗaukar nan ta kallaci nan ɗin farin cikin Amina. Za ta buga buƙar. Wallahi malam sai ta ga an yi haka an yi haka. Annabi Muhammad kenan. Ta kuibin nata ba su wanda Allah sai mu kwano da idan tsokar da hannun mashaɗar sai ya cusa mata ya koma. Ta yi tsalle tsalle ta kankare, mutane suka fito. Amina garin ya ce ni dai wallahi ba kawai na ga dai an yi haka an yi haka. Ka ji manzo Allah ba. To waye sai wa annabi makirci?
Babu wallahi.
An yi wannan a haihuwar manzon Allah ne, waye tsara wannan aikin?
Allah.
Allah ne. Shi sa ka ji na ina cewa maulidi da ake yi zama ake a faɗi hidimar da Allah yi wa annabi. Ba ta ake faɗa ba, kai ka isa ka ƙara annabi, waye kai? Kuma dan an faɗa na faɗar darajojin da Allah ya bi annabi, kai musulmi ba mai jin daɗi ba ne ba ma.
Gaskiya wane mutum?
Yanzu ba ga zamani ya kama ba, mutum sai shi da birthday ɗinsa, ciyaman ya zo ya yi, gwamna ya zo ya yi, kuma kawai sai ka ce ya yi kuskure, ba ruwanka da shi.
Gaskiya.
In za ka je ka je, in ba za ka je ba ka ƙyale shi. Allah ne ya buɗa ma kuma masoya suka haɗa aka taya shi murna. Ina ruwanka?
Gaskiya ne.
Ba ruwanka da to bare kuma na manzo Allah. Duk ba gashi ana yi muna ba kwa gani ne.
Gaskiya ne.
Duk wani shugaba sai a ce ya shekara kaza a rayuwarsa, ba rayuwarsa ba ne, sai a sa wani karanto tarihinsa, yayi kaza yayi kaza, kuma in ka bincike shi ma kai dai a shiru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai a shiru kawai da maganarsa. Amma ni dan na ga wani jagora ya shirya wani abu na haihuwarsa ba na zargin sa. Ba wani abu. Ai tsari ne kuma Allah ya haskaka mai yayi, ko mutane zo a faɗa abubuwa kuma abin da ake kashewa yaya.
Gaskiya ne.
Ba a narka abubuwa a wajen sai ka zo ka ce ya yi kuskure ai haramun ne, ba ruwanka da wannan abun. Zamani ne ya zo da shi, kuma dan zamani ya zo sai ka hana a yi. Ba za ka iya ko iza ta gayyara zamanu wan nasu ta gayyaru. In zamani ya canja mutanen canjawa suke. Yanzu da duk a canja muke, duk kayan da yake jikinmu nan annaba ba sa shi ba. Sai ka kisa aka ce ai annaba ba sa sa wannan kayan. Ko zai yiwu?
Na.
Kaga ba zai yiwu ba. Zamanin ka ne kai ma Allah ya kama na wannan rayuwar. Aka zo aka cika ƙarshen mu'amala. Sai aka abaja ce kai da kai ko kama mashaɗa. Suna riƙe ta haka haka suka kandare. Wallahi sai rami aka yi a nan gidan aka tura su da itace.
Aka binne, magana su ta kare, baka isa ka taba su ba. In ko ka taba su kana daga cikin wannan kulla annabi makirci sai ta shafe ka. Shi sa ka jira ce duk wannan masu sukan abun na annabi, wallahi azim ba komai ne isa ba, kawai kaddara ce ta same su ko kuma in ce suka dora kansu.
Gaskiya ne.
Amma banda haka yaya annabi a ce dan an zo an zauna dan shi ake yi dan wasu, kuma dan an yi dan annabin ka ba daɗi ba, annabi na ne, ni kuma ina cikin al'ummarsa na ji daɗi, ya zo min abin da uwata da ubana ba su yi min ba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? Haka magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ko yanzu nan ka shirya ka ce za ka yi babanka walima yau shekararsa 50, sai wani ce ma ka aikata kuskure? Ba mutane za ka tara ma ka ciyar da su, ka ce wannan na yi ne saboda mahaifina, kuma Allah ce in girmama shi yau shekararsa 50, Allah ina so a yi masa munna, ka yanka abubuwa ka ciyar, kuma Allah ya baka lada dan ka bi ma magana Allah ta Qur'ani. Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini ihsanan, kai ihsana ya shiga ciki.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma kawai sai kenan sai wani zo ce ma dan me zaka yi? To bare kuma akan annabi duk masu maulidi akan baban suke yi, akan baban suke yi, akan annabi suke yi, kuma kuɗin za su ɗauka su kashe saboda annabi.
Na. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gashi ba kamar wannan ko na yanzu ma shi yake ba da kuɗin a ɓoye a sai abubuwan duk da za a yi a kashe, ba wai mutanen da suke ba shi yake ba da kuɗi.
Gaskiya ne.
Ko annabi kawai ƙaunarka da shi ce za ta sa ka bi shi, ka so shi, kuma in ka so shi duk wanne ya so annabi, annabi ina kallon sa, kuma ina ganin irin san da kake masa.
Gaskiya ne.
Allah ina kallon ka, ina ganin irin san da kake wa annabi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An gane?
Na.
Ƙarshen mu'amala aka zo aka tafi, Abu Sharwan ya koma gida. To mu ajiye wannan ma guda ɗaya. An samu ciki da annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Allah ce Jibrilu,
Na.
Maka tana fari, mun ɗora mata fari, kuma ga mai arziki za mu saukar da shi a cikin. To za mu azurta kowa saboda shi gefen garin Makan ma ya san mai arziki zai shigo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An gane?
Na.
Allah ce Jibrilu ba za mu ruwan sama ba, amma duk wanda suka shuka ta bushe, Jibrilu ka kaɗa bubbikenka. In ka kaɗa duk wata bishiya ta Maka da gefen Maka, ta kaɗa ganyenta ta bushe ƙaraf, aya ta zo musu.
Na.
A'a, ƙasa ta bushe, ganye ya bushe, aka waye gari, a to me yake faruwa ne? Rana ta biyu sai Allah ce Jibrilu ka ɗabi bikinka. Duk wata bishiya da ta kaɗe ganyenta ya dawo kore can ko ina ya ɗau ya bayyana.
La ilaha.
Shukar da aka yi dabino jiya, in an waye gari Allah ce za mu kai dabino yayi kuma a fito a tsinke shi.
Na.
Alkamar da aka shuka ta jiya, Allah ce yau ta zama taro na tsinko ta za a yi.
Na.
Inibi tufaru man, Allah ce duk wanda aka shuka jiya ma washe garin nan yayi sai ba za a yi, kowa ya ci arzikin wanda za mu saukar da shi. Waye wannan aikin? Jibril ya tafi fikensa, aka wayi gari ko ina ya ɗauko ne jar, ko ba ruwan sama aka yi ba.
Mm. Na.
Wa yake da ikon ruwan ko ba ruwan ya ba Allah ba ne? To shi yayi. Rana ta uku Allah ce Jibril ka dawo bikenka, mu jiga ƙasa ce jagab, amma ba saman ce ruwan ba. Kada bikensa. Duk wanda ya fito sai ga ruwa iya idan sawansa.
Na.
Sai dai ka rinka taka lutsun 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 lutsun. Wa wannan aiki wa isa ƙasa ta kulkulo da ruwa ko ina?
Ya.
Ba Allah ba ne?
Na.
To yayi dan sanar da bayan Allah ga wanda zai sauka nan fa daban yake.
Malam.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi
Ba Allah ne wannan ba?
Na.
wasallam.
Mu muna iya kulkulo da ruwa ma?
Allahu
Na.
Ba ba iya ba. Sai dai mu siyo fiye wata a rinƙa rarraba abun wanda ba ka muke yi ba.
Na.
gaskiya haka ne.
To wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala
Na.
ya ce Jibrilu da Mika'il, Israfil, Azra'ilu, ya ce za ku ta kai kawo.
Na.
Shi sa annabi in ka ɗauki anwal Muhammadiyya, babban aiko annabi su 24,000 Jibrilu izo duniya gun annabi 24,000.
Na. Na.
Wani annabin da ya ce Allah ce kai annabi ne, shi kenan yi da maza kuma ganin sa.
Gaskiya ne.
Wani so uku zai zo ma, wani so 100, amma shi annabi kalli 20,000, kalli 4,000.
Na. Na.
Saboda an taɓa annabi sai Allah ce Jibril je ka.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wannan bai sheka aya ba?
Right.
Ya isa.
Ka gani?
To Allah subhanahu wataala sai ya kirkiro wani mala'ika guda ɗaya tak. Sai ce za mu bai gidan tsaro, gidan Amina za a ba ta tsaro, za a ba ta mai gadi, mala'ika.
Na.
Kuma kalli gidan mala'ika. Allah ya ce da mala'ikan ka tsaya tsakar gidan, duk alaƙar ta da wani mutum kan shigo. Ka ji karatun nan.
Na.
Abdul Muttalib dare yayi sai ɗau gurasa shari ce kai ba in je in kai wa yarinyar nan, ban sani ba ko bata ci abinci ba, sirkarsa ce.
Na. Gaskiya.
Ito ina sai da ya je tsakiyar gidan sai ga mutum tafkeke kansa ya manne a sama. Abu da mutane ikan liƙa sai ga ta nutse a ƙasa. Ya ce da mu mene ne? Sai ce a dama yarinya za a ci guda ce fita ice to. Ba iya ta
Allah ƙara lafiya.
ba wannan taron ba Allah ne ba. Kisa kullum muke so da su ku rinka karanta littattafan da muka karanta na bayan Allah,
Allah ƙara
Mm.
suka zo da kimar annabi, ka je kai ma ka karanta sai ka sauka da kan wancan matsala ta tana ka.
lafiya.
Gaskiya.
Ba za ka ce kawai sai littafin malamin ka shi kaɗai ne littafi ba, shi kaɗai ba ne.
Na.
Ƙarshen mu'amala ya tafi gida, yana zuwa gida sai ga Hamza ya ce baba ka daina fita tsakiyar dare, maka akwai hawa, akwai ƙwarika, akwai macizai, akwai kuraye, akwai zakoki, kana da 'ya'ya masa ka a gaba duk inda za ka je ka je.
Na.
Akwai Hujuru ɗansa ne, Mugiratu ɗansa ne, Haris ɗansa ne, an gane, Dararu ɗansa ne, Abu Lahabin na tabayyana ɗin nan ɗansa ne, Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali ɗansa ne, Abbas ɗansa ne, Hamza ɗansa ne, Usamu ɗansa ne, Sayyidi Abdullahi mahaifin manzan Allah shine autansu, duk ƴaƴansa ne.
Mm. Na. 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 Mm. Na. Mm. Na. Na.
Suka ce baba ga mu 10 samari amma ka rinka tafiya tsakar dare. Ce wallahi wani Amina zan kai wa rasa wani ma ya koro da Hamza ya ce baba ya koro ka, yanzu akwai wani mutum da yake a doron maka bai sai kore ka. Hamza sai ce muta ya ce baba kawo kawo gurasa, ya ce Hamza babba ne, ya ce ba ni ba ni gurasa. Dan a nuna mana isharar shi Allah shi ke tsare da annabinsa, ko ba haka ba?
Na.
Hamza ya karɓa ya ce haba yanzu mu a maka akwai wani mutum da ya isa babanmu kaza, duk maka kaf ba mai manyan ƴaƴa kamar mahaifinmu.
Gaskiya.
Baba ka girma duk gashi mun girma duk ɗanka kowanne kai ma aure.
Mm.
Mu a ce wani mutum ko kawai sai karɓa a fusace da guransa ya faɗa gidan Amina sai ji tsakiya sai tadda mutum. Fitar da mala'ikan gashi da mashi a hannu na hayaki, ya kalli kafarsa ta nutse a ƙasa, ya haka Hamza ya ga kansa can.
Na.
Hamza sai ya daina maganganun. Ka gane ai.
Eh.
Sai ya ce da Hamza me ka to kana maganganun? Ta a dama gurasa ce za a kai wani ce to ba a son gurasa ta fita ita to ya hau. Tsaron Allah ba shi ne tsaro ba. Shi sa kullum mu al'ummar manzon Allah muke jan hankalin masoya annabi su rinka kiyaye tuntuɓe. Lokacin tuntuɓe ka san ka tuntuɓe ka samu matsala. To ka ga wannan fa. Idan ya ce wallahi baba magana ka ai ba mutum ba ne baba.
Eh.
To aje mu wannan karatu a haihuwar annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Na.
An gane Allah subhanahu wa ta'ala akwai wuta, wutan nan kowa san tarihin ta, wutar Paris, shekarar ta dubu ba ta taɓa wucewa ba. A zamanin haihuwar annabi Muhammad Allah ya ce Jibrilu je ka ka bushe wutan nan.
Sallallahu. Na. La ilaha.
Shekara 1000 ba, kowa san labarin ta ana yazo sai ta mutu.
Gaskiya. Na.
Aka waye gari suka tambaye malamai aka ce ah waye kashe wannan wuta shekara 1000 muna wahala da ita? Aka taro mutane masu bautarta suka ɗauko kuma-kuman itatuwa suka haɗa. Allah ya ce Jibril busa ta kogi ya tashi, duk wanda yake gefen kogin ka zoke shi kogin, ai ƙasa da shi magana ta kare.
La ilaha.
Kawai suna baki suna suke haɗa gumagumai, sai ga Jibril da ya zo ya ɗan lallaɓo. Haka ba aiki aka bashi, ina ɗan busawa sai kogi ɗau, sai ija wasu suka gudu, Sai gun ya zama kogi.
Na. Na.
Suka tafi suka ce to wannan abin ya fi ƙarfin mu. Wannan wutar ana buƙatar a daina bauta mata.
Gaskiya ne.
Aka tambaya aka ce wallahi wani annabi ne za a haife shi ne Allah fara ishara. Ku kiyaye duk wanne ya koma gun wannan wutar sai ya halaka.
Gaskiya ne.
Mutanen su guda huɗu aka ce bakwai an zuƙe su ciki an dandaɗe gun sai kwamarkiya. An gane kamar gun ya bushe na ruwa gun ya daddare.
Na.
Aka ba Allah ya go. Waye wannan abun ba Allah ba ne?
Allah.
Saboda me yayi? To ba za mu zauna mu rinka karanta abin da Allah iya manzon Allah ba. Shike nan da an zauna sai ka ce wannan abun kaza ne, za mu zo kan bid'a za ka ci. Ko wannan ba mu ɗauke ta bid'a ba, in bid'a ne Allah ba zai nuna ba, ai isara ce. Kuma ga littattafan duk muna faɗa, ka je kasuwa in ka siyo littattafan da aka gaya maka. Idan baka gani ba sai ka tsallako nan ka ce kai wa Allah ƙarya, kai wa Allah ƙarya. Idan kuma ka gani ba sai ka zo kuna ba. Abin da ake so ka sauka da kan wancan tuntuɓan dawo kan wannan gaskiyar. Magana ba ta ƙare ba? Shi ne ƙa'idan magana. Wannan kenan. Akwai ƙoramar sawata kowa san tarihin ta a nan.
Na.
Ba a taɓa ganin shekarar da 1500 kuma bauta mata suke yi. Ruwa ne ba ya da'ira haka kamar kogi. An ɗebe shi, an ɗebe shi, in suna so ma wani abu yanzu ya ke ƙoramar sawata garin mu ba kaza ba kaza muna so sai samu kaza ɗin. Sun yadda da ita kamar ita ce Allahnsu. Allah ya ce da Jibril je ka bushe ta ta mutu. Jibril je ya bushe ta, ƙoramar ta yi ƙasa, ta kafe ta ƙandare. Suka waye gari aka tara malamai aka ce to ai ba san dalili ba.
Na.
Aka ɗauko masakan ruwa da tulunan ruwa aka zo aka ɗebo aka cika gun aka cika gun. An gane?
Na.
Allah ya ce da Jibril je ka busa abin da muke so ita shi wuta a ƙoramas.
Na.
Can wuta ce ruwa ita shi.
Na.
Nan Allah ya ce ruwa ne wuta muke so duk wanda yake gefen daga zuƙe shi. Jibrilu suna haɗa wannan ruwan suna kwarawa kawai Jibrilu yana busawa sai wuta duk sai wannan ruwan ya koma petrol.
Na.
Waye wannan aikin? Ba Allah ba ne.
Na.
To kullum abin da ake so daban Allah, in Allah ya ce kaza to kar ka tsaya kai ta ja da ikon Allah ba a ja.
Mm.
Saboda ja yanzu maulidin nan tun sadda ake sukan maulidin nan kullum gaba ike.
Gaskiya ne.
Kullum yara su manya su mata su tun ma ba a waye ba har aka waye.
Gaskiya ne.
Sai aka gano a me laifi dan an zo an zauna ana faɗar annabi. Dan siyasa fa taro yake hau kan duro ya faɗi abubuwan da yake so ba ka ake ba.
Gaskiya ne.
Ka taɓa ji wani ya ce wannan taron duk na wuta ne ai ba akan Allah ake taron ba.
Gaskiya ne.
To wannan in kai taro akan annabi akan Allah kai.
Gaskiya ne.
Waye aiko annabin? Waye ci annabin? Waye ba shi girman? Waye ba shi martaba? Waye ba shi daraja? Ita ɗaukaka fa, annabta fa, manzancin fa. Mu rinƙa rikita karatun mu da gangan. Ka ɗan taɓa na ɗan taɓa kuma duk ka zo ka hargitsa ni, dan me za ka hargitsa ni?
Gaskiya ne.
Ina sane da wannan karatu. Kuma na gaya maka a cikin Muhammadu Rasulullahi. Ka je kasuwa gobe ka siyo littafin. Tun maka tana daji aka ɗauko karatun. Har zuwa haihuwar manzon Allah. Magana ba ta ƙare ba. Ka ɗauki Mawahibul Ladunniya juz'i na 3 babin haihuwar manzon Allah. Ka ɗauki Sakafatar Rasulullah babin haihuwar manzon Allah. An gane? Ka ɗauki ga littattafai barkatai.
Mun gode.
Sunul Absar.
Mm.
Duk ka je ka duba su. Ci ashafa ta kali iyal babu haihuwar manzon Allah. Duk za ka ga abubuwa iri duk waɗannan malaman da a ɓata suke. Suna jan ayan Ƙur'ani sai ma sun jawo Ƙur'ani su jawo hadisi sannan su jawo sauran kissoshi na tarihin shi annabin. Yanzu duk ba mun yi tarihin annaba ba?
Gaskiya ne.
Mun yi na Annabi Musa, Isa, Nuhu, Annabi Ibrahim bai ba baya.
Gaskiya ne.
A wannan Albidaya wanda ya ai mun yi da suka ratso muka ci gaba da ɗorawa.
Gaskiya ne.
Ai annabawan da suka yi baka ji darajojin da Allah ba su ba?
Na.
Su ba su daraja ba Allah ne ba su ba? Sai ka zo ka ce kai annabin kawai za a mu ba haka muke ba. Annabi ya nuna mana annabawancin annaba ne ko masu girma masu martaba. Ko babu imani wajibi kai da duk annabawan nan na Allah.
Mm.
An gane?
Na.
To kaga yadda Allah ya yana busa wuta ta tashi ta zuƙi wasu ma magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Allah da ya tashi sai ce da Jibrilu su goma annaba mala'ikun nan Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Ridwanu, Raqibu, Atidu, Munkaru wa Nakiru.
Na. Mm.
Allah ya ce kar ku bar Maka. Duk abin da za a juya a Maka saboda wannan gidan da za mu saukar da annabin da muka fi so, za mu haɗa kanmu da shi.
Na.
Ka ji ma maganar nan fa. Kuma a Qur'ani ka isa ma ka iya rarrabe ayoyin da Allah ke haɗa kansa da annabi. Ko abin da annabi zai Allah ya ce shi ka isa ka To kaga kenan ashe mu murna ya kamata mu mu ji daɗi mu farin ciki, ba koma kan daga ni kana cewa ai annabi kaza annabi kaza ba, kaga hauka ne wannan.
Na. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hauka ne.
Gaskiya ne.
To kaji Allah ya ce ku shiga nan, ya ce Jibrilu wannan ɗakin da Amina take ba fa a ƙasa za a ajiye shi ba.
Na'am shi.
Ka je aljanna ka ɗauko demon a kankare ƙasar, ka ɗauki saƙafatin rasul da babin hidimar da Allah ya haihuwa annabi Muhammad.
Na.
Dan Allah ka je ka ɗauko shi. Wani kuma Allah ban faɗe shi ba.
Na'am shi.
Allah ce a kankare ƙasar da Jibril ɗaya demon ɗin ya zo da shi ɗakin Amina.
Eh.
Sai Allah ce ɗan ɗaga ta kaɗan akan bikinka. Kawai sai an ɗauke ta an yi mata haka, ita ba a can sama ba, ita ba a can ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Wannan wacce Allah yake mata goma shi sai ka buɗe baki ka ce ƴar wuta ce.
Gaskiya ne.
Ka san kalmar ce mu ba ma san wani. Shi sa muke ta faɗarta. Su suka faɗa mun ji mun gani. Ba haka ba ne? Yanzu wannan mai darajar an ba ta ɗan da ba irinsa a sama ko a ƙasa. Ko karanta ne ai ce kai tun da ban gani a Qur'ani ba ni ban yarda ba, wannan ma ya faɗa ni ban ma yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba zan yarda da shi ba.
Kowa.
To Allah, ai Allah ba a zalimi ba ne. Ya zai ɗauki annabin da ya fi so, ya fi yarda da shi, ya ba shi komai, ya ce ke za ki haifar mana shi. Ita ba ta ce da aka yi ba, sai da aka tankaɗe mata kala-kala tun daga Adam. Ya shiga wannan tsatso, wannan mahaifa har sai da ido kanta. Ai mun yi tarihin haihuwar Amina.
Gaskiya ne.
Da kuma yadda ma aka je neman auren nata. Da yadda aka ɗaura auren ai mun yi magana akai.
Gaskiya ne.
To yanzu wanda Allah ya mata wannan ta mala'iku suna ta kai kawo gidan, suna ta kai kawo gidan don girmama sai da to yanzu gashi Allah ya ce ya ɗaga ta. Aka ɗaga ta, Jibril shimfiɗa demon a cikin ɗakin.
Gaskiya ne.
Yadda ya ajiye ta sai ta ga hasko ta demon ɗin.
Na.
Sai ƙyallin hasken Annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai izo fuskarta.
Sallah.
Kawai sai ya tsaya. Da ta kalli demon ɗin sai ta ga yana disashewa, wannan hasken na Annabi ya disashe wannan demon.
Gaskiya ne.
Yaya? Wata ayan mata ce annabi haske ne, wani abu ne ai ba haske ba ne. To ai mu duk abin da Allah ya faɗa yanzu da me aka ne ci aljani shaidan ba da wuta ba?
Gaskiya ne.
Da wuta.
Gaskiya ne.
Khalaqal insana min salsalin kalfaqi wa khalaqal janna min marjin. Sai kuma kawai ka zo ka ce ai tun da ya zama iri kaza ba na wuta ba ne.
Gaskiya ne.
Ai Allah haka yake. Annabi Adam na taɓo ne. Taɓo Allah ya faɗa ƙarara. Amma taɓon ne?
Na.
Ai da aka canja shi aka yi.
Gaskiya ne.
Ya zama irin mu nan, yanzu mu nan taɓo ne?
Na.
Gaskiya ne.
Shi sa kullum ake cewa Allah ya faɗa abu to fasaha kake warwarewa. Ka gano ma a cikin karatun ma ka gano wani karatun. Shi ne karatu ai. To aka zo Allah ya ce bangon ɗakin sai da Amina itace ne da kara na alkama.
Gaskiya ne.
Allah ya ce a canza shi a ɗauko jauhari a littafin nan saƙafatu Rasulullahi. Babu haihuwar annabi a cikin ɗakin Amina.
Na.
Allah ya ce a cire, aka cire bangon aka sa jauhari. Allah ya ce a ɗauko dibaji a rufe saman ɗaki.
Mm.
Gaskiya ne.
Aka ɗauko dibaji na aljanna aka rufe saman ɗakin sai da Amina.
Na'am.
Gaskiya ne.
An gane?
Na.
To, waye wannan ta goma shi?
Allah.
Waye sai gidan dam
Babu.
Gaskiya ne.
da jauhari? Waye sai kan da dibajin?
Wallahi.
Ba dibaji ne ba irin na duniya ba.
Gaskiya ne.
Alhariri Allah ce a yi ado da shi a bakin ƙofar ɗakin.
Na.
Da aka zuba ga Aminas.
Gaskiya ne.
Allah ya ce Jibrilu a taso Ibrahim da Musa da Isa da Nuhu da Zakariya da ɗansa Yahaya.
Na'am shi. Mm. Na.
A taso Suleiman da babansa Annabi Dawuda.
Na.
Duk Allah ya tara annaba nan na Qur'ani 25. Allah ce duk a fito da su, su zama su ne masu karansa shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce a buɗe aljanna, matan aljanna hurul aini su za su tare Amina.
Na.
Su zama hadimanta. To wacce matan aljanna suka zo suke mata hidima. Kai wa malam. Ana Allah ya mata ta goma shi da hidima irin wannan, kai kuma a tunanin ka ma wai kana ba ta wani matsayi daban.
Na ƙara lafiya.
Kaga wannan rashin fasaha ne ma, ni wannan ko karanta da wala ba zan fito a cikin mutane. Allah ka bar mu da manzon Allah. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Allah sa kun dace, Allah biya bukatunku, Allah faranta muku. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. فاتحة.